Alhamdulillahi, masu bibiyan mu, dangane da yarinyar nan wadda ta kai mamata kotu wanda za a shiga ranar Monday mai zuwa, to an samu wata baiwa Allah mai suna Shafa'atu Wali wanda ta ɗauki ɗawainiyar zuwa kotu ɗin, kuma ta ba su kuɗin jari, kuma ta ba su katifu da dai wasu kayan buƙatu. To bari dai ku je yadda abin ya kasance, mun koma baya ne kaɗan.
Damuwa ta akan maganan yarinya na ne. Na ɗauki abin sadakin auren su na bata. Maimakon ni na taimaka mata lokacin nan babu. Ta kama ta ce bata bayar ba, yanzu Allah ya bata wadatan tana sana'a. Na je ne mata magana, na ce to ki taimaka, yaran nan su uku duka kowanne akwai hakkin shi a kanki. Ta ce ba za ta bayar ba. Na ce a dole ko ki taimaka ki bayar, don wannan yarinya har aurenta yana so ya mutu, mai ciki ɗin nan, saboda haihuwa biyu babu katifan da za ta kwanta, ga ciki na uku. Na ce yanzu Allah ya hore miki har ga awakai kin ɗaure. Ta ce ba haka, ai yau sai dai ai kashe-kashe. Na ce ba maganan kashe-kashe, zan ɗauki dabba guda biyu in je ko ma ba su cika ba ma, haka nan ko ya ƙarama ne a siya. Daga wannan magana shine ga miki hajiya ta kama kokuwa da ni, tana jan wannan tinkiya ina ja, da na ƙwace ta na ba wa Allah, na je ɗauko wannan akuya na ce mu tafi. Sai ga wannan yarinya muka game da ita da yayanta, ta zo ta ga mai, ta ce ga mama can fa ta tafi mahuta gurin Halima a kan sadakin Zainab, Zainab na ta mata kuka. Suka bi ni, mun haɗu da su a hanya, na ce ku shigo keke NAPEP. Shi ne fa yarinyar nan kawai sai gashi ta zo ta nemi mota cike da 'yan sanda ana neman mu. Wai na kwashi yara mun je mun mata fashi, mun kwakwashe mata kaya. Bata gama har fakutin gara inda yaran nan suke aure ba a gan mu ba. Ana zuwa daidai na aka ce mata ai ga mu nan, na zo gurin gaje muna cinikin katifa, sai na ji ana ga sunan barayi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani su waye barayi? Eh, mun je mun kwashe mata kaya. Aka ce DPO na kira, na ce mu je. Ana zuwa da mun mai da magana, DPO ya ce waye ya ebo mata awakai ciki? Na ce ranka ya daɗe, ni ne. Guda nawa? Na ce guda biyu. Ya ce to ai ta ce awakai huɗu da 80,000 da duk kayayyakin gidan duk an kwashe. Na ce a'a, ni ban san wannan ba. Me dalili? Duk na gaggaya mishi yanda aka yi. Na ce kuma in wani bai sani ba, wani ya sani, ranka ya daɗe. Sai ya ce to shi yanzu wannan shari'a gaskiya ba zai iya yin ta ba, ke kika haife ta? Su Anti Rebecca suka ce ranka ya daɗe, yarinyar da a gaban mu ta goya ta, ita ta haife ta. Duk in ka ga maman Hamisu a gurin 'yan sanda, yarinyar nan take jan wannan rigima, amma ba da ita ba. Ya ce to gaskiya ba zai ba, ya kore ta. Ya ce tunda ita mutumiyan banza ne, mutumiyan wofi, ta kama hanya ta tafiyanta, ta ba shi guri. Ya ce ke ma ta saya yaranki ku tafi. A shi kenan yanzu nan ka rusar da ƙaran. Ya ce eh, ki je ki kai kotu. Ai ko ilai hajiya, sai gashi kuwa wannan yarinyar ta ba lafiya. Kun ga yarinyar can gurin tana irin suma ɗin na haka, fizge-fizgen nan. Na ji labari, na kama hanya, na je na gano, na ce ya jiki? An ce kun tafi kemis. Sai ga yaro ya zo ana sallama, wai ana sallama da Hausa. Sai na ce waye? Wai namiji ne. Na ce namiji? Eh. Na ce a to yarinya da mijinta? Na ce mu je waje. Ina zuwa sai na muka gaisa, na ce yallaɓai, daga ina? Sai ya ce takarda na kawo. Na ce takardar me? Ya san maci. Na ce daga kuma ina? Wai ki waiga ki gani. Ina waiga bayana sai ga ta. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A Halima, ke ne nan kika yi ƙara? Ai ba ke na yi ba, su dukansu na yi ƙara ban da ke. Na ce a wannan ƙara tawa ce. Na ce wallahi wannan ƙara tawa ne, saboda aikin sani na je na ɗauko mishi awaki, ba su suka je suka ɗauko ba. Shi dai ba wata magana, ina ma Hamisu? Sai na ce yana can bakin titi, don Allah ki taimaka ki anshi takardar nan ki bashi. Sai na ce to ashe har da wa'annan masu ma 'yan kutun gari, su ba su san ma an yi ƙara na ba. Kin ga ciwon ɗan kakkara na yi. Sai suka ji labari, sai suka zo suka ce mama, mun ji kina fama da ɗan kakkare. Sun zo gidanmu, ya aka ce ai mamanku tana kotu, Halima ta kai ta ƙara. Wane yayansu? Aiko shikenan, sai suka biyo ni nan kotu. Suna zuwa suna mamaki, mama ƙara.
Halima kuma ƙara. Kawai su ma sai ga su an fito da takarda. Waye Zainab Aliyu? Ta ce gani. Waye Hauwa Aliyu? Gani. Ta aka mimmiƙa musu. Yana ce to shikenan, ya ku zauna mu saurara.